Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Lima. Kamar kullum, kamar yadda al'adar wannan shiri take na ɗauko batutuwa daban-daban da suka shafi al'umma, kana ya ɗauko baƙi na musamman domin tattaunawa a kai. Yau ma shirin ya yi duba na tsanaki a inda ya tsunduma cikin rayuwar matashi. A wannan ranar shirin namu zai tattauna ne akan muhimmancin tsari, amma fa a rayuwar matasa, tare da gwarazan matasan da muka ɗebo domin wato ainihin tattaunawa kan wannan batu mai albarka. A karon farko ina yi wa wato ainihin Malam Ibrahim Sani Ashir barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Yawa, barkan ka dai.
Masha Allah. Sai kuma wato ainihin Malam Abubakar Bello Abdullahi, mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Barka ka dai, ni ma ne maka fatan alkhairi.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, daga ko ina kuke a faɗin duniya za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri mai albarka domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma wato ainihin irin naku tsokacin akan wannan batu da za mu tattauna ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688. Ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyan mu ko turo da saƙonninku ko ma kallon shirye-shiryenmu a wato ainihin kafofin sadarwarmu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, dukansu a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Ba tare da na ɓata muku wato ainihin lokaci ko kuma cika ku da surutu ba, kai tsaye za mu je ga baƙonmu na farko. Aha, Malam Ibrahim, ka ji batun da za mu tattauna. Shirin namu na yau ya duba matasa ne. A inda kuma ya ɗauko abu mai mahimmanci a cikin rayuwar ta matashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wato tsari.
Gaskiya ne.
Za mu so a yi mana wato ainihin wata 'yar shimfiɗa akan in aka ce tsari, idan Malam Bahaushe ya ce tsari, to me ma yake nufi da wannan tsari, musamman idan aka ce tsari na rayuwa, ya abin yake?
Gaskiya ne. To shi dai a taƙaice, idan aka ce tsari na rayuwa, tsari na rayuwa shine mutum ya tsaya ya tsara wa kanshi yadda zai yi rayuwa. Misali, tsari, ka tsara rayuwarka, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Tsari ya kasu kaso biyu. Akwai tsari na kusa, sannan akwai tsari na nesa. Tsari na kusa shine misali, na tsara yau zan yi kaza, gobe zan yi kaza, har tsawon wata 2.
Kamar yadda ka tsara kenan, yau za ka yi kaza, da daddare kuma za ka zo shirin farfajiya.
Yauwa. Kamar yadda misali tun da yamma maybe ko kuma tun jiya na tsara yau zan zo wurin nan. To wannan kaga tsari ne na kusa. So idan kuma aka zo ana magana akan tsari na nesa, maybe nan gaba ina da tsarin zan zama babban ɗan kasuwa, ina da tsarin zan shiga siyasa, ina da tsarin wasu abubuwa. Sannan ina da kuma wasu manufofi na waɗanda ba zai yi na yi su yanzu ba, tsari ne na nan gaba.
Na'am, wato tsarin ya kasu zuwa wani kaso biyu, da na kusa da na nesa.
Taƙaice Da akwai na kusa, sannan akwai na nesa.
Masha Allah. To kafin mu sake dawowa gare ka, bari mu tsallaka wajen dan uwa Malam Abubakar. Malam Abubakar, ka ji yadda shi dan uwa ya kwararo mana da wato ainihin bayani akan menene ma shi karan kansa tsarin.
Dan uwa ya yi ƙoƙari, Allah ya
A inda muka ji cewa shi tsari shine wato ainihin mutum ya zauna ya tsara wa kansa yadda rayuwarsa za ta kasance. Na kusa ko na nesa. Kafin mu dawo gare shi domin ci gaba da ji, za mu so wato ainihin a ɓangaren ka mu ji, shin shi wannan tsari da ake ta cewa yana da mahimmanci ne a rayuwar matashi har da ake ta so a tattauna a kai, koya abin yake?
To, bismillahir rahmanir rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To ina yi wa 'yan uwa masu sauraro a duk inda suke fatan alkhairi. Sannan kuma ina godiya ga mahimmanci da kuma mahimmanta mu da wannan gida mai albarka na New Africa TV da taimana, da kuma yadda za muka zo za mu ba wa al'umma gudunmawa wajen yadda za su kiyaye a rayuwarsu da kuma yadda za su tafiyar da ita. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, mahimmancin tsari wanda mutum zai yi ga matashi a rayuwarsa.
Na'am.
Yana da kyau matashi ya wa kansa tsari wanda ake kira al'asas. Bi ma'ana al'asas shine juzur, aiwa, shine tushe.
Wato tushe.
In muka yi duba da tushe, in ka ɗauka tsakanin iyaye, bi ma'ana kaka ita ce tushe, har aka samu uba, sannan aka gangaro ɗa Shi ƙila har jika.
Haka. Uba, aka gangaro ɗa. Ƙila har jika. Na'am.
To za ka samu mutum matashi ya taso ne bidayarsa tun yana shekara 8. Za ka same shi ya fara gangarawa, ya je makarantar firamare. Daga lokacin da ya kai 13 zuwa 18 ya je makarantar sakandare.
Haka.
To sai ka ga kafin ya kai 20 ya shiga jami'a. To me tsarinsa kuma me gudunmawar da zai ba wa al'umma? To wannan shine tsarinsa. Abin da yake da akwai, wato a wannan lokacin za ka same shi yana da abu a cikin zuciyarsa wanda bai bayyana wa iyayensa ba kuma bai bayyana wa abokanansa ba. Kamar me? Za ka samu mutum ya ce shi yana da buƙatar ya yi soja. To yana da kyau a samu matasa, ko kuma in ce aikashin ma rayuwar jagorar al'umma mujtama'a, wato shine matasa.
Wato matasa su ne jagorori cikin al'umma.
Yawwa, yawwa, matasa su ne jagorori cikin al'umma, wanda idan kai duba a cikin al'umma gaba ɗaya, mu ɗauka ƙasarmu Najeriya, mu ɗauka garinmu na Kano mai albarka, Allah ya ƙara mai albarka.
Na'am.
Za ka samu ka ga matasa a cikin 100 70 ne. Za ka samu ƙanana, za ka samu 20 ne, kuma za ka iya samun tsofaffi 10. To in ka ɗauka su waya suke jagorancin rayuwar? Yanzu ka kaddara da ana cewa ƙasar Sudan tana da tsaro, to su waye masu tsaron? In ka ɗauki sojojin, ai matasa ne.
Haka.
In ka ɗauko 'yan sandan, su wane ne? Ai matasa ne. Duba da Najeriya ƙasar mu, in ka ɗauki 'yan hizba, su waye? Matasa ne. Ashe rayuwar matashi a rayuwa ita ce rayuwar al'umma.
Haka.
Sannan kuma duba da lalacewar al'umma, idan al'umma wato ta samu lalacewa ne, ba ta samun lalacewa ne daga wajen kuwa sai daga wajen matashi.
Wato idan aka samu matasa suka gurɓace, al'umma ita karan kanta tana cutuwa da wannan gurɓacewa ta matasa.
Yauwa. Sosai kam.
Sosai ma.
Yayin da muka ɗauko ruwa muka ajiye a gabanmu, in muka zuba mai sukari, za ka ga wato ruwan ya yi zaƙi. Yayin da aka sa mai kala, me zai bayar? Ya ba da lemo. Amma yayin da muka ɗauko ruwa muka zuba mai gishiri, abin da zai ba mu wato shine sai dai ka je.
Wato in dai ba miya za a yi ba, an samu matsala.
In dai ba miya za a yi, an samu matsala. To wannan shine wato hakika rayuwar matashi, wato rayuwa ce wacce take da muhimmanci ga al'umma.
Na'am.
Wanda yayin da mu ɗauka abu guda ɗaya, matashi za ka same shi ya iya sana'a. Mecece sana'ar da ya iya? Ya iya sana'ar ɗinki. Bil misali, za ka same shi matashi ne yana da kaifin hankali da kaifin tunani, ya za a yi ma ɗinki yadda ya zauna a jikinka, haka ɗauko hular nan ka saka.
Na'am.
To ya za a yi abokin tafiya na wato Ibrahim, wanda muka fi sani da IBB, a yi mai ɗinki shi ma ya tsaya a jikinsa. To wannan fikirar sai ta matashi.
Na'am.
To kuma me ya ci gabansa?
Na'am.
Wato in muka bibiya ci gabansa, za mu ga abu ne wanda ya samo asali daga sunansa na matashi, wanda a rayuwar tasa ta yi albarka. To don me in ya buɗe shago za ka ga ya ebo matasa 'yan uwansa ya sa al'umma mai ta yi?
Ta samu ƙaruwa.
Ta samu ƙaruwa. To alhamdulillah.
Haka. To ina ganin idan na bar Malam Abubakar su kwani mana filin nan za ka yi gaba ɗaya, ga kuma IBB da sauran maganganu a bakinsa. Bar mu kuma kai tsaye wajen shi Malam Ibrahim.
Gaskiya.
To ɗan uwa, ka ji yadda aka kwararo da wato ainihin bayanin
To babu.
Gaskiya ne na ji.
mahimmancin tsari a rayuwar matasa.
Gaskiya ne.
Kasancewar su ne jagorori a cikin al'umma.
Tabbas.
Kowane fanni na rayuwa ka duba za ka ga kusan matasan nan dai su ne kan gaba.
Gaskiya ne.
Saboda su suka fi yawa musamman a wannan nahiya tamu ma ta Afirka. Mai ɗimbin tarin cincirin dan himilin albarka.
Sosai. Gaskiya ne. Da al'umma baki ɗaya.
Kai tsaye na dawo gare ka.
Eh.
Idan aka ce tsari, shi tsarin nan yaya ya kamata ko kuma yaya ake fara shi?
Eh.
A matsayina na matashi misali, to yanzu ina so in tsara rayuwata. Yaya ya kamata, wani irin wato ainihin mataki ya kamata in bi domin tsara rayuwata? Ya abin yake?
Gaskiya ne. To shi ka san tsari kowa da irin tashi fikira. Yanayin tunanina yadda zan tsara rayuwata ba haka misali Malam Abubakar ya ɗauko ta ba.
Haka.
Maybe tunanin shi daban. Shi yasa tsari na hanyoyin da zan bi in tsara su maybe kai ma ya bambanta da naka.
Ya bambanta da nasa. Haka.
Yauwa. To amma dai tsari mai kyau ana fara shi ne na farko Misali, za ka tsara rayuwarka. Idan za ka tsara rayuwarka, dole sai ka sa wasu manufofi. Kana da manufa, manufan nan taka ya zamto manufofi ne masu kyau.
Kenan shi tsari baya yiwuwa sai da manufa.
Gaskiya tsari ba zai taɓa yiwuwa sai da
Wato kamar kafafuwa ne na ɗan adam kenan.
Yauwa.
Ɗaya ba ta iya tafiya Sai da ɗaya.
sai da ɗaya. Yauwa.
Wato in aka rasa ɗayar an samu
Ka gani? Idan aka rasa ɗayar, an samu matsala.
Haka.
Dole idan za to ai wanda ba shi da manufa ma, to ba shi da tsari. Wannan shine a taƙaice. Sannan yanayin yadda matashi zai tsara rayuwar shi shine abubuwa ne zan iya cewa a taƙaice dai guda uku. Na farko, tsarin rayuwa ba zai yi ba dole sai da me? Sai da ilimi. Domin idan ba ka da ilimi, baka san yadda za a yi ka tsara rayuwarka ba. Saboda haka ilimi shi ma ginshiki ne na me? Na tsara rayuwa. Sannan bayan ilimin sai ka yi amfani da me? Da tunaninka. Dole ko da kana da ilimi, idan baka amfani da tunani mai kyau, tunanin ma mai kyau, ka sa akwai tunani mai kyau, akwai tunani mara kyau. To dole sai ka yi tunani mai kyau. Yauwa, sannan za ka samu damar cimma burinka na wasu tsarurruka da kake da su masu kyau. Sannan sai abu na uku, ba wai kawai ka yi tunani ka bar abun ba. A bayan ka yi tunanin ma, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan tunanin da kai mai kyau. Wannan shine zai kai ka ga ka cimma manufofinka.
Wato shi tunanin ba shi yin sanne kawai abin buƙata ba.
Yauwa.
Bayan an yi shi, a tabbatar da cewa abin da aka yi tunanin cewa za a yi shi a aiwatar da shi.
Yauwa, na farko tunanin ya zamto mai kyau ne. Sannan na biyu, ka tabbatar ka yi tunani. Yanzu misali, sai kawai ne tunani gobe zan je karatu Riyadus Salihin, zan ɗauki darasi haka. To kuma kawai sai na ƙi zuwa. Kaga na yi tunani mai kyau, amma ban je na aikata wannan tunanin ba. To kaga yin tunanin abu ne mai kyau, amma rashin ɗabbaƙa shi ɗin kuma ya ruguza tsarin gaba ɗaya.
Kenan kamar yadda ka gwama mana tsari da kuma wato ainihin burika na gudanar da wasu abubuwa, shi ma tunani da aiwatar da ayyuka kenan ɗaya baya tafiya sai da ɗaya.
Tunani da ai gaskiya baya tafiya sai da ɗaya. Misali, na yi tunani zan sai mashin, ba ni da kuɗin mashin. So zan yi tunanin ga waɗanne hanyoyi zan bi na sai wannan mashin ɗin. Ko kuma na yi tunani yanzu zan yi karatu, ko kuma zan sai hand out, tunda mu ɗalibai ne. To ya za a yi na samu kuɗin hand out ɗin nan? Kana zaune kawai na yi tunani zan sai hand out, ba ni da kuɗi. Idan ban bi hanyoyin da zan samu kuɗin nan in siya ba, kaga ai tunanin ya tashi a banza kenan. To saboda haka tunani baya yiwuwa ka yi tunanin abu kawai, dole sai ka aikata abin da ka yi tunani.
Sai ka aikata shi.
Yauwa, waɗannan abubuwan guda uku zan iya cewa kusan tare suke tafiya.
To masha Allah, godiya da yawa. Jama'a masu kallon mu, kada da ku sha'afa, muna tare da ku ne a cikin shirin mu na Farfajiya, inda muke tattauna akan mahimmancin tsari a rayuwar matasa tare da bakin namu na musamman. Kada dai ku sha'afa, za ku iya shigowa kai tsaye daga ku ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma bayar da irin taku wata ainihin gudunmawar akan dai wannan batu da muke tattaunawa ta kan lambar wayan mu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwa Malam Abubakar, na dawo gare ka.
To ni ma ina sauraron ka.
Eh, ka ji yadda ɗan uwa Malam Ibrahim ya kwararo mana da bayani.
Gaskiya ne, kuma duk maganganun
akan wato ainihin yadda ya kamata ma a yi tsarin, shi matashi ya yi tsarin a rayuwarsa. Duk da cewa ban sani ba ko kana da wani ƙarin bayani a kai, amma dai ko da kana da ƙarin bayanin, ga wato ainihin taka tambayar, in ka gama sai ka shiga cikin ta kai tsaye.
To babu damuwa.
A sau da yawa wasu matasan na yin tsari kamar yadda ɗan uwa ya kwararo a bayaninsa, to amma sai su fifita wasu abubuwa waɗanda ba su kai abubuwan da suka tsara mahimmanci ba. Ƙila ma abubuwan da suka fifita ɗin ba su da mahimmanci ga baki ɗaya. Menene kake ganin yana jawo irin waɗannan matsaloli, musamman a wato ainihin cinye lokaci da wasu abubuwa kan yi tasiri a ɓangaren matasa, ko dai game na waya, Ko chatting da sauransu. Alhali matashi yana sanar da cewa wannan lokacin fa na tsara shi ne domin ne abu kaza. Wannan ga wanda yake da tsarin kenan. Me kake ganin yana jawo irin wannan matsaloli?
To, bismillahir rahmanir rahim. Abu na farko wanda yake kawo lalacewar rayuwar matashi da kuma asarantar da lokacinsa yakan taso ne game da aboki. Na farko kenan. Yayin da ka ɗauka a mujtama'a, bi ma'ana mujtama'a society na cikin al'umma, ka ɗauka duba da irin lungunanmu, za ka ɗauka ga gida ga gida.
Cikin al'umma. Na'am.
To wannan rayuwar da ake tasowa rayuwa ce babu girman kai, majority kuma wasu suna yin rayuwa ne cikin duhu. Kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, babu yadda za a yi ka samu manufa a rayuwarka sai kana da ilimi. To shi ilimi abu ne wanda yake ginshiki ga komai, kuma shi ne shamil wanda daga shi babu wani.
Na'am. Na'am.
Shi ne za ka ji an ce fabalatul ilmi ala jahilin kalfabalatul Badar ala sa'irin nujum.
Haka.
To don haka idan ka ɗauka shi ilimi abu ne wanda yake mai mahimmanci, to kuma ta ya za a yi ya kasance matashi ya cimma rayuwarsa? Ko kuma ta ya za a yi matashi ya ga rayuwarsa nan gaba ta mustaqbal ta yi kyau? Matuƙar in zai kasance da abokanai shashashai. Na farko kenan, in ka ɗauka aboki wanda yake shaye-shaye, to da me zai kai ka? Ga halaka. Kuma me Larabawa suke cewa, man hafara hufratan la'aki waqa alayhi. Idan zaka gina ramin mugunta, to ka gina daidai da kai. To kaka sake ka yi aboki da wanda ka sani na wanda zai halaka ka. Yanzu ka ɗau aboki wanda yake sata, ina zai kai ka? Ga police station.
Ƙarshe sai a kama ka ƙila ko wani abu makamancin haka. Tunda an ce in kana so ka san mutum, ka kalli abokinsa.
To yauwa, yauwa. To daga nan kuma in ya kai ka police station, sai ga ina? Sai ga kotu. Me ya jawo maka? Yanzu duba da Malam Ibrahim wanda aka fi sani da IBB, malami ne shi a wajena kuma abokina ne, saboda yana biya min karatu kuma ina karuwa da shi. Amma abin da yake da akwai abotata da shi mai ta jawo min alkhairi.
Masha Allah. Na'am.
Zan yi karatu a wajensa kuma abin da zan karanta a wajensa zai amfanar da ni.
To masha Allah, da wannan amfanin za mu ɗunguma mu je hutu, kana sai mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya.
To.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku ne a cikin shirinmu na Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. A wannan rana dai shirin na tattauna ne akan mahimmancin tsari a rayuwar matasa. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a. Ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfu akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimurin kasancewa da shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Kafin tafiyar mu hutu dai, mun fara tattaunawa ne da bakin namu na musamman a kan batu na musamman, wanda a yau muke tattauna kan mahimmancin tsari a rayuwar matasa. Za mu ɗora akan inda muka tsaya, sai dai kafin nan za mu karanto muku lambobin wayarmu waɗanda za ku iya kiran mu daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma bayar da wato ainihin irin taku gudunmawar. Lambobin namu su ne kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwa IBB, na dawo gare ka. A kamar yadda ka fare mana bayani ko shimfiɗa a ɗazu, yanayin yadda wato ainihin ya kamata tsari ya kasance. Shin a iya abubuwan da ka zayyana mana, a iya nan ne tsari ya tsaya, ko a'a yana da wani ƙari wanda ya kamata matashi ya kuma kalla a lokacin da ya zo tsara rayuwarsa?
Sosai ma kuwa.
Na'am.
So akwai tsari da ya kamata mutum ya bi. Yanzu bari ma misali. Kamar misalin mutane da suka gama sakandire. Ko in ce yanzu misali ka ɗauko 'yan Kano waɗanda suke a cikin Kano, tunda ni ɗan Kano ne, na gama sakandire.
Na'am.
So za ka ga wasu kawai su tunaninsu ana yin jarabawa, mu ɗauko jarabawa da ake jarabawa ta ci gaba da karatun gaba da sakandare, wato jami'a kenan. Idan ka ɗauko mutanen Kano misali, sai ka ji mutum ya ji ya yi JAMB. To tun daga nan ma za ka duba ai akwai tsari, kuma tsari yana da muhimmanci. Idan ka ɗauki littafin JAMB, za ka duba a ciki wannan littafin da suke bada, za ka duba an baka dama ta ka cike misali jami'a da institution wanda idan score ɗinka bai kai ba, misali makin ka bai kai ba, yana ƙasa da abin da ake buƙata ka samu.
Wato idan baka samu jami'a ba, akwai wasu kwalejoji da za ka iya
Yauwa, akwai wasu colleges da ya kamata ka shiga. To babban kuskure da ake samu, misali ni ina ɗan Kano sai in ce Bayero University zan ciki. Wani ma sai ka samu gaba ɗaya first choice, second choice, third choice, gaba ɗaya duk ya cike Bayero.
Wato duk zaɓi ukun da aka bashi, duk makaranta ɗaya yake so.
To kaga duk zaɓi ukun. To kaga wannan rashin tsari ne. Duk makaranta ɗaya ke so. To kaga wannan rashin tsari ne.
To ya kamata yi? Na'am.
Idan ka ɗauko ɗan Kaduna sai ya cike ma ABU. Ka gani yanzu wannan rashin tsari ne. Saboda me yasa suka kawo suka sa gashi zaɓi na farko, ga zaɓi na biyu, ga zaɓi na uku? Shi ma wannan tsari ne. Abin da ya kamata mutum ya yi shine, ka cika BUK yana da kyau, tunda wannan abin shine ka fi so. Sai ka dawo akwai irin su KUT, ka cike shi.
Tunda Bahaushe yana cewa ba komai mutum yake so yake samu ba.
Yawwa, to ka gani. Yawwa, kuma gida biyu maganin gobara.
Ga Northwest.
Wato kenan kana ganin idan bai samu wancan ɗin da ya yi ƙoƙarin samu a karan farko bai samu na biyu?
Tabbas. Akwai wani abokina, Allah sarki, duk abin da zai ce ga plan A nan, sannan kuma akwai plan B. Yana da mataki na farko, idan bai ba zai shiga mataki na biyu. Idan bai ba akwai mataki na uku. Ya san a cikin waɗannan na farkon da na biyu da na uku dole a samu ɗaya wanda za a samu dacewa.
Na'am, wato kada mutum ya tsara kai tsaye.
Amma idan ka zauna kawai ni tsari na, yawwa, ni tsari na kawai idan ba BUK ba, ba zan yi karatu ba. To kaga wannan tsarin naka ba tunani ba ne mai kyau.
Wato sai ana ɗan rarraba ƙafa kenan.
Sai ana rarraba kafa, saboda misali baka samu BUK ba, mai bi makin ka bai kai ba, sai kai na colleges. Kai kana nan kana ta tunanin sai ka kai wannan mataki na BUK, shi wanda ya fara colleges ya zo kuma sannan har ya samu mai bi level 2 ya wuce ka, kai kana nan baka taka ko mataki ɗaya ba.
Shi wannan bai gama ba.
Yauwa, wanda bai gama ba.
Na'am, to ba shi.
Sannan bayan da za a yi kawai lokaci ɗayan ce ina son zama gwamna, ba zai yiwu ba. Ko in ce ina son zama Sheikh Jafar, Allah ya ji kansa, ba zai yiwu ba. Ko in ce ina son zama Dangote, ba zai yiwu ba. Wannan dole, saboda me ba zai yiwu ba? Zai iya yiwuwa idan na bi matakan da su waɗannan suka bi suka taka. Sai ka ga to waɗanne matakai suka bi suka taka. Sannan kuma ka sani akwai wasu matakai da idan ka bi su fa, su lokacin da suka taka su, Lokacin haka abin yake, amma yanzu an samu mai juyawar yanayi.
Akwai wasu sauye-sauye.
Akwai wasu sauye-sauye. Ko da yaushe lokaci yana tafiya ne da sauye-sauyen abubuwa. To wannan tunanin naka ba zai yi ba, dole sai kana da ilimi. To lokaci kaza wane ya taka mataki kaza ta hanya kaza. To ni kuma idan na bi wannan matakin ba inda zan ci. Sai ka ƙirƙiri tunaninka ka ga wace hanya ya kamata na bi. Sabuwar hanya, tunda zamani yana tafiya ne da lokaci. Sannan abin da kai su waɗancan suka yi, kaga da ba mota, a jaki ake tafiya. Yanayin tafiyar lokaci da zamani aka ƙirƙiri mashin.
Ga wasu abubuwa na a wato
Gashi an ƙirƙiri mota, gashi har da jirgin sama. Daga nan yanzu nan da awa 4 da za mu rabu da kai, sai dai mu je ka a Najeriya. Me ku saɓanin tafiya ta nesa.
su na'ura mai ƙwaƙwalwa da sauransu waɗanda duk sun kawo wasu abubuwa na kurkusa.
Yawwa, to ka gani. To ka gani. Yanzu idan ka duba wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, ba irin kasuwancin mu yayi ba, ba irin kasuwancin Dangote ba ya samu wannan kuɗin. Amfani da ilimi ya samu kuɗin nan. To dole akwai hanyoyin da za mu bi. Wannan ba abun mamaki ba ne ba a ce Malam Abubakar ya fi Dangote kuɗi. Amma idan ya yi me ya yi amfani da ilimin shi da kuma fikirar shi. Da yanzu idan ya ce zai bi matakin da Dangote ya bi ya yi kuɗi, ba lallai ya samu kuɗi ba.
Saboda yanayin canji kenan yanayi da kuma rayuwa.
Saboda yanayin canji na rayuwa kenan da kuma yanda wannan ya canja.
Idan na fahimci IBB, wato shi tsari a wajen matashi baya yiwuwa sai da kallon na gaba.
Sai da kallon na gaba.
Da kuma duba wanda kake so ka zama makwafinsa.
Tabbas.
Irin hanyoyin da ya bi da kuma irin gwagwarmaya. Kenan mutum baya iya zama wane kawai rana ɗaya ko don ina son in zama wane.
Tabbas, haka ne. Ba zai yiwu ka zama ba.
Dole sai an bi wasu hanyoyi.
Dole sai ka. Ai bayan da za ka shiga jami'a, dole sai ka yi firamare, sai ka yi sakandare.
Daga firamare ba ka iya tsallakewa kenan.
Tun daga firamare. Sannan ba za kuma ka shiga, ina so in ce ba za ka shiga sakandare ba dole sai da firamare. Ba kuma za ka shiga wannan jami'a ba dole sai da sakandare. Ba shi yasa aka ba abin step by step. Aka yi firamare mataki mataki.
Wato mataki bayan mataki.
Kaga yanzu idan aka ɗauko ɗan jami'a aka sa shi a firamare, wahala zai sha. Sannan idan aka ɗauko ɗan firamare, yaro ƙarami ɗan aji ɗaya, aka kai shi sakandare, ba abin da zai gane, ba zai fahimta ba.
Saboda bai bi abin mataki Bai bi tsarin yadda aka tsara abin ba.
Saboda bai ba abin mataki mataki ba. Yau to dole sai ka bi tsari.
To masha Allah.
To saboda haka bayan da za a yi ka ce za ka zama gwamna misali.
Wato IBB, kai ma idan na baka za ka wato ainihin su kwane mana filin ne gaba ɗaya. Bari mu koma wajen ɗan uwa. Ɗan uwa Malam Abubakar.
To ɗan uwana.
Ka ji yadda shi ɗan uwa ya kwararo da bayaninsa.
Na'am.
Yauwa, za mu so a ɓangaren ka mu ji idan ya kasance tunda mun ji mahimmanci na tsari a rayuwa musamman ta matashi.
Na'am.
Matasan nan da idan muka kalla za mu ga wato ainihin kamar yadda bayani ya riga ya gabata daga gare ku, su ne ginshiƙi ko kuma tushe ko kuma ƙarfi na al'umma gabaki ɗaya.
Na al'umma. Na'am.
Sannan rayuwa ta lokacin samartaka, in muka duba za mu ga kusan ita ce rayuwar da ake gina rayuwa ta nan gaba a cikinta.
Na'am.
Ma'ana rayuwar duniya kai da ma rayuwa ta wato ainihin lahira bayan mutuwa.
Na'am.
Domin a lokaci ne mutum yake da ƙarfin da zai iya tsayawa ya ƙiyamun laili mai yawa, ya jure azumi na nafila da sauran wasu abubuwa da suka shafi ibada.
Gaskiya ne. Na'am.
To za mu so mu ji idan ya kasance an samu matsala, matashi ba shi da tsari a rayuwarsa, waɗanne irin matsaloli ne ke kunno kai cikin rayuwarsa a sanadiyar wannan rashin tsarin da ba shi da shi?
To, bismillahir rahmanir rahim. Daman dai duba da mu ɗalibai ne.
Haka.
Kuma muna karatu. To ya kamata mu ringa ɗabbaka abin da yake da akwai. Yanzu duba da Larabawa suna cewa azinatul mar'i al'aqal.
Haka.
Bi ma'ana wai ashe adon mutum wai shine hankali.
Hankali,
Wai ba wai ka sa riga ko ka hau mota ko wai shine wai adonka ba.
Haka.
Wato ita rayuwa idan ka kasance mai tsari, musamman ga matashi, wato tana kai shi ga rayuwa mai kyau. Mu ɗauka abu guda ɗaya. Lokacin da ka taso a gidanku za ka ji an ce tafi kai sallah.
Haka.
Lokacin da ka ƙara kai marhala za ka ji an ce ga kuɗi an aike ka, ka je ka kai. Wai me wannan mahimmancin aiken da aka yi ma na kuɗi? Shine a ɗora ka akan hanyar gaskiya. Kuma me aka ce ma ka je kai sallah? Dan nan gaba ta zama koyaushe Ba ta wuce ka. To sannan kuma lokacin da ka isa azumi, za a ce ka je ka yi azumi. To don me ake so? Don mahimmancin rayuwarka, a ga a gaba ka cimma abin da kake so. Sabida su iyayenka la'alla sun rasu su bakka, amma kai rayuwarka tana nan, kuma kana da buƙatar kai ma ka zama nagari a yayin da ka bi wannan kan rayuwar da suke kai. To daga wannan lokacin ne kana tafiya kana tafiya, za ka iya buƙatar neman aure a rayuwarka. Yayin da ka zama nagari, me kake gani zai wakana a kanka?
Haka.
Sai ka ji an ce to ka fita, ka fito. To yayin da ka zama ɓata gari fa, ba wanda zai buƙata ya kasance ya nuna cewa zai alaƙa ma da kai.
Haka.
Don ko ni na ga kana mu'amala da ƙanina, la'alla sai inda ƙarfi na ya ƙare zan iya raba ka da shi.
Haka.
To wannan mahimmanci ne na idan mutum ya ɗau rayuwa mai kyau.
Haka.
Amma mahimmanci a lokacin da aka ce ka je ka yi sallah, sai ka je ka ɓuya. Mahimmanci an aike ka da kuɗi, sai ka je ana irin wannan abun na yara da ake yi da azumi ko waye, a ce ƙwandala ci biskit, sai ka je ka fara yin ta bidaya, rayuwarka ta fara karkacewa. Sai ka ɗauka irin takarda kana kunna mata wuta tun a wannan lokacin, abokananka me za su ce? Ai wasa yake yi, ai yaro ne. To me kenan? Da ya fara kaiwa wani Munzali, sai kuma ya fara shan sigari. Daga lokacin da ya fara shan sigari, me zai wakana? Sai kuma ya fara tunanin ya za a iya sha abin da ya fi sigari.
Kenan matsalar rashin tsari tana somowa ne ma tun daga tushe.
Yauwa, ai daman ita rayuwa, kamar yadda na gaya ma tun a farko, rayuwa ita asasi ce, ita juzur ce, ita ce tushe. Duk wani abu da zaka samu wato far'u ne, shimfiɗa ce kawai yake yi. In ka ɗau rayuwar bishiya, bishiya wato ai daga ƙasa take.
Na'am. Haka.
Amma ganyayyakin ta fa To sai lokacin da ka zauna a gefen bishiya, so lokacin zaka gane amfanin ta ko?
suna da yawa.
To da ba ta tushe tun a ƙasan ba, da ba ka amfana da ita ba.
Wato da ganyen bai zo ba.
Da ganyen bai zo ba.
To kai tsaye bari mu bar tushen mu tsallaka wajen ganyen.
To alhamdulillah.
Idan ya kasance yau matashi ya wayi gari ya girma, ya kai shekaru misali kamar 15, 18, 20 zuwa 25, kai har ma zuwa shekara 30 ko sama da haka.
Na'am.
Gashi kuma rashin tsari ya dabaibaye shi, ya masa kanta da katutu.
Na'am.
Waɗanne irin matsaloli ko kuma waɗanne irin naƙasu yake iya haifar wa rayuwarsa wannan rashin tsarin da ya manto ko kuma ya watsi da shi ko kuma ya ƙi bashi muhimmanci ko kuma ya tsara ya ƙi jajircewa domin wato ainihin bin abin da ya tsara wa kansa a rayuwa? Waɗanne irin matsaloli ne yake samu a wannan lokaci na rayuwarsa?
Ɗaba'an wato wannan zai kasance zai haɗu da mashakil, wato zai haɗu da matsaloli ne wanda shi kansa bai san adadin matsalolin da za su afkan mai ba.
Na'am.
Tunda mai Larabawa suke cewa man jadda wajada, bi ma'ana wai wanda ya da kyau zai ga da kyau. Bi ma'ana wai kuma suna ƙara cewa wa man za'ara hasada, wai wanda ya shuka shi zai girba. To a wannan lokacin abin da zai fara girba shine ya kai shekara 30. La'alla da ya ɗauko rayuwarsa tun yana shekara 20, la'alla ko ya yi aure. Za ka iya samun sa yana da ɗa wanda yake shekara 10 ko yana da ɗa wanda yake shekara 8. A wannan lokacin wannan ɗan zai iya taimakar rayuwarsa wajen me? Zuwa siyo kayan miya, zuwa kai markaɗe, zuwa siyo magi, zuwa siyo abubuwa dai da dama.
Na'am.
Kuma duk inda ya fita cikin al'umma ana ɗaukarsa mutum nagari.
Haka.
Kuma a gidansu in ya faɗa za a ji. Da ya ɗauko rayuwarsa tun wannan lokacin, da za ka ga ya cimma wannan abun. Amma idan ya kasance bai samu, bai ɗauko ta tun wannan ba, a wannan lokacin ne za ka ga mutane ba sa zama kusa da shi.
To kenan rashin wato ainihin tsari a rayuwa yakan sa mutum ya rasa abubuwan da yake burin samu kenan.
Sabida ana gani Gaskiya ne. Kuma sai dai ya ga a talabishin al'umma suna samu. Yanzu duba ga ɗan uwana maganar da ya ta ɗazu. Ba zai yi ka kwanta bacci ba, na tafi ne karatu, kuma ya kasance na kwana ina karatu, na tafi an biya min bulugu, ni ne na tafi an biya min maharatin lugawiya, ni ne usulul fiqh. Lokacin da muka zo jarrabawa, ka ringa tunanin ba zan fika maki ba.
Haka.
La shakka za ka ji a ranka cewa na zama ni ɗalib mujtahid, bi ma'ana na zama ɗalibi mai ƙoƙari.
Haka.
Haka kuma ba zan kwanta a gida ba in ce Allah ba ni kuɗi. Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Sabida me? Sai ka tashi sai Ubangiji ya taimake ka. Sabida Ubangiji yana cewa yadalla ma'al jama'a, bi ma'ana hannunsa Al'umma ake rabawa, ba wai shi ba. To idan na tashi, ya za a yi na nema, kuma ya za a yi na kashe? Wato ka zamto kana matashi, ka dogara da kanka. Idan ka kasance ka dogara da kanka, iyayenka za su yi alfahari da kai a rayuwa.
Shi ma wannan kenan yana taimakawa.
Yauwa, mu ɗauka example, muna rayuwa a Sudan, wato akwai waɗanda suna nan ba a iya tura musu kuɗi, sai wata ya yi kaga abin da ake tura musu bai taka kara ya karya ba. Akwai wanda sai kaga ana tura mai dala 1,000 a wata, bi ma'ana kuɗin Najeriya kimanin 350,000 don ya kashe. Amma mai sabida tsari, wancan mai bi sai a tura mai da 20,000 ko 50,000, sai ka ga suna rayuwa waje ɗaya, suna sa sutura. Sabida me? Sabida tsari. Akwai wanda za ka samu bai san ya za a yi kuɗi su shigo mai ba, amma sabida ya iya sana'a, sai ka ga wani yana yin gyaran babur, yana karatu, kuma ka ga rayuwarsa tana tafiya daidai da daidai, haka sha'awa. Sai ka ji ana cewa, "Kai wani baka jin garin nan, kai bariyar nan ma da ake yi baka jin ta."
To, Malam Malam Abubakar, bari mu je wato ainihin hutu, kana sai mu dawo mu ji yaya garin yake.
To, ba damuwa.
Jama'a masu kallon mu, za mu kuma koma dai hutu, kana mu dawo mu ji wato ainihin mahimmanci da kuma irin riba da matashin da ya yi wa kansa tsari a rayuwa zai samu. Sannan kuma mu kwararo da wato ainihin irin shawarwarin da ya kamata matashi ya ɗauka domin yi wa kansa tsari a rayuwa. Duka zai zo muku a cikin kashi na uku wanda za mu dawo shi nan ba da jimawa ba. Kada ku nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan mahimmancin tsari a rayuwa, musamman ta matashi, tare da baƙi na musamman, a inda muka fara tattaunawa akan menene ma shi karan kansa tsarin, yaya ake yin sa, ya kuma ya kamata a yi bishi in an yi shi, da kuma wata ainihin irin illoli da suke afkuwa a sakamakon rashin tsari. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu ji mahimmancin tsari a rayuwar matashi da kuma wato ainihin irin alfanu da ake samu ta sanadiyar tsari na rayuwar da ta matashi. Kafin nan zan karanto lambobin wayarmu waɗanda za ku iya shigowa kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya Domin bayar da taku irin gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani. 002491834344688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwa Malam Ibrahim, na dawo gare ka.
Ina jin ka.
A wannan karo na uku za mu tattauna ne kan wato ainihin mahimmancin tsari da kuma irin alfanun da ɗan adam ke iya samu daga tsari idan yi wa kansa a matsayinsa na matashi.
Gaskiya ne.
Sai dai kafin nan, tun ɗazu ana ta maganar matasa matasa, kuma cikin misalanku kuma bayar da misali da maza.
Gaskiya ne.
Wai shin tsarin nan na rayuwar matashi a iyakan namiji ya tsaya ko kuwa ya tsallaka kan 'ya'ya mata 'yan uwa?
Matashiya.
Tunda su ma matasan ne.
Ina ba haka. Gaskiya ne.
Ya abin yake?
Ai tsari gaba ɗaya ya danganta. A taƙaice dai tsari, mace ma tana daga cikin wanda ya kamata ta yi tsari. Ta ma fi cancanta ta yi tsari fiye da namiji.
Wato bai tsaya akan iya maza ba.
Bai ma tsaya iya maza ba.
Masha Allah.
Yana da kyau mace ta tsara rayuwarta ita ma. Sannan ta tsara, ina son in yi kaza. Misali, ina so in zama malama. Sannan ina da tsari, ina da son in samu miji na gari. Duk wannan tsari ne. Shi ma yana daga cikin tsari. Sannan kuma ita ma za ta bi hanyoyi da za ta ga ta cimma wannan buri nata.
To yanzu misali, Malam Ibrahim, kai tsaye mu ɗauka cewa mace ta yi tsari mai kyau a rayuwarta.
Yawwa,
Yana da wani alfanu da mace take samu idan ita ma ta yi tsari a rayuwarta?
Sosai ma. Ai ba ga ita kaɗai ba, hatta ga al'umma. Tsarinta, idan namiji ya yi tsari, wato matashi, idan mace matashiya ta yi tsari, ba ita kaɗai zai amfana ba, zai amfana al'umma Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya. Kasance wataƙila na uwa wadda za ta ba da tarbiyya da sauransu.
Yawwa, to ka gani. Shine a matsayinka na uba, kai ma kana da tsarika masu kyau. Idan wannan abun naka ya tabbata, to ba iya kai kaɗai za ka amfana ba.
Shi uba yana da tsari, ita uwa tana da tsari.
Hatta jama'a,
Kenan 'ya'ya ma dole su An ce wai barewa ba ta gudu,
To 'ya'ya ma kaga za su tafi da tsari.
Ɗan ta
'ya'yanta su To Mala Ibrahim, idan ya kasance mata ba ta da tsari, irin wancan matsaloli da muka lissafa a ɓangaren namiji, ita ma yana iya shafata?
Sai an tasirar fewa. Gaskiya. Ai ba ita kaɗai ba, hatta al'umma zai shafe su.
Wato ita dai ɗungurungum al'umma ce a karan kanta.
Tabbas al'umma ce a karan kanta.
Na'am. To kafin mu dawo gare ka mu ji irin kiran da za ka yi wa 'yan uwa matasa, musamman 'ya'ya mata, na dagewa da kuma tsayawa tsayi irin na daka da kuma tsayawa kai da fata domin ganin sun yi tsari a rayuwa, bari mu tsallaka wajen ɗan uwa Malam Abubakar.
Ai da to shi kenan.
Ɗan uwa Malam Abubakar, na dawo gare ka.
To, ina saurara.
Za mu so mu ji, idan mutum ya yi wa kansa tsari a rayuwa, shin akwai wasu alfanu da yake samu ƙarƙashin wannan tsarin da ya yi wa kansa a rayuwa kuma ya yi ƙoƙarin bin tsarin da ya tsara?
Gaskiya ne. Wato Larabawa kan ce innan nasara ma'asabar. Hakika za ka ci nasara ne amma tare da haƙuri.
Shi tsarin ma yana buƙatar haƙuri ne?
Dole. Yanzu kamar kai, la'alla tun tushen rayuwarka kana da burin ka zama ɗan jarida. Wannan abin yana ranka, kuma yanzu gashi kana naƙasha ne.
Wato tana aka fara kenan.
Eh, tana aka fara. Yanzu ka ɗauka, yanzu kamar ɗazu yadda ɗan uwa yake cewa yana da tsarin mai biya zama ɗan siyasa. To mai bi wannan abun tun yana ƙarami yana ba shi sha'awa. Yanzu ka ɗauka mai girma Muhammad al-Bukhari, da za ka je ka tattauna da shi, da zai ce tunda yana da ra'ayin ya zama ɗan siyasa, kuma har yanzu gashi Allah ya cin mai buri.
Kila gashi ya fito ya faɗi ya fito har sai da ya samu ya.
Yanzu ka ɗauka ga soja, za ka iya samu tun yana ƙarami za ka ji a gida ana ce mai mai bi namiji, saboda yana cewa yana son soja. Dan ni na da ƙani a wajena, ko in ce yaya a wajena, sunansa Halifa. Koyaushe burinsa ya zama soja. To wannan in ya cimma nasara, in ya kai wani bigire, sai ka ga ya zama. Yanzu ka ɗauka da Muhammad Al-Amin Ismail, Allah ya ƙara mai lafiya, babban malami a Sudan. In ka je ka zauna da shi, za ka ci zai iya gaya maka cewa tunda yana da burin ya zama babban malami ko kuma ya zama dai malami, to alhamdulillah yanzu gashi ya zama mashahur a duniya. Yanzu idan ka je ka samu irin Malam Aminu Daurawa, la'alla idan ka tattauna da shi zai ce ma yana da burin ya zama malami. To yanzu kuma alhamdulillah, yanzu in ka je ka ɗau babban malami na Abubakar Nasiru Goron Dutse, za ka ji ya ce maka Yana da buƙatar ya zama malami tun a da. Yanzu kwafa, yanzu gashi kamar ni, la'alla ne ma akwai burin nan nawa don Eh, to ina da buri ni kaina na ga wata rana na zama barista.
Au, ba sai an fito da shi ba kenan. Masha Allah. Shi yasa aka dage kenan akan karatu.
To ai shi dole a dage, shine wanda za mu kasance mu ga a rayuwarmu mun je mun taimaki wasu. Kamar yadda yanzu a rayuwarmu duk matasa ne mu, kuma mun bar gida, mun bar iyayenmu, mun bar ƙannenmu, mun bar 'yan uwanmu, kuma gashi suna ta tunaninmu. To kuma idan muka fito, me a haƙu a gare mu? Mu ɗau darasi guda ɗaya. Akwai, in ka tuna baya zamanin sahabbai, za ka ga wani an zane shi, wani an dake shi, an je an yadda shi, amma don me? Don ya amfanar da al'umma. Haka washe gari zai ƙara tafiya, ya je ya ƙara yin faɗakarwa don al'umma ta gyaru.
Kenan matashi ya riƙe a zuciyarsa cewa ba wai shi kaɗai zai gyara rayuwarsa ba.
Na'am.
Al'umma ma tana da wani nauyi a Na'am.
Tana da haƙƙi a kansa.
To kai tsaye, ba tare da na ji yanzu ɗin ba, ko kuma a ƙarasa mana yanzu sai mu koma wajen ɗan uwa saboda yanayi na lokaci.
To babu damuwa, ina godiya.
To masha Allah, ɗan uwa Malam Ibrahim, za mu so mu ji wancan dai batu da muka fara ɗaukowa, wato ainihin waɗanne irin shawarwari ne za a dunkule, a cure, a mulmule, sannan a sumulmule, a miƙa wa 'yan uwa mata ta ɓangaren dagewa da kuma jajircewa wajen su ma yin tsari a rayuwarsu da kuma dagewa kan karatu domin haifarwa da al'umma wato ainihin abubuwa na alkhairi da kuma samun gyaruwar al'umma ma gabaki ɗaya.
Eh, gaskiya ne. To abu na farko haƙuri. Dan gaba ɗaya duk abin da za ka sa a gaba, idan baka yi haƙuri ba, gaskiya ba za ka cimma wannan manufa ba. Saboda maybe ni ina da tsarin zan yi, misali zan yi kasuwanci, sai na fara kasuwancin nan, sai wani dalili ya sa gaba ɗaya ni kasuwancin bai anshe ni ba. Sai in ga ai bai anshe ni ba, bari na bar shi. Ba zan yi haƙuri ba in ci gaba da tafiya a hankali a hankali. Abu na uku kuma, abu na biyu, abu na farko dai addu'a. Duk abin da za ka yi, ka yi addu'a ma before ka fara shi. Kafin ka fara shi, kai ta roƙon Allah ko ka yi istikhara akan cewa wannan abin idan alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi. Shi ne abin da ake so mutum ya fara a mataki na farko kenan. Matashi da matashiya.
Na'am, wato ya haɗa kowa da kowa kenan.
Yawwa, ya haɗa kowa da kowa. Sannan abu na biyu haƙuri. Don ba lalle abin da kake so ba ka same shi. Ba kuma lalle ka same shi a wannan lokacin da kai kake so ba. Maybe ina da burin zama ɗan majalisa 2023. Ba lalle na samu wannan ba. Maybe sai 2024 misali zan samu wannan.
Wato lokacin ba shine ba.
Maybe ma sai 2000, maybe sai in ta fitowa ina shan kayi. Ko ba haka ba ne ba?
Haka.
Amma haƙuri, yanzu idan ka ɗauki shugaban ƙasanmu, Allah ya shige masa gaba, Allah ya bashi nasara har nan gaba ma.
Amin.
Wato ba sau nawa yana fitowa, ni dai tun ba ni da wayo sai in ji an ce ya fito ya sha ƙasa.
2003.
To amma da yake ya yi haƙuri, yanzu gashi ya ci.
Na'am. Wato haƙuri ba abin da baya haifarwa kenan.
To dole Yawwa, dole yayin da ka ɗauko kana son abu sai ka yi haƙuri. Sannan ya zamto abin nan da kake ƙoƙarin ka sa a gaba kana da manufa a kan shi. Manufofin su zamto masu kyau. Kada kawai ni tsari na in zama soja saboda kai wannan ɗan jarida ya mun wata tambaya wadda ba ta yi mun ba. Idan na zama sojan nan ta kanka zan fara, saboda maybe ka yi mun wata tambaya wadda ban ji daɗin ta ba. To irin wannan ya zamto menene manufar ka?
Wato sai ya zamanto akwai kamar yadda ka ɗan fara manufa da wato ainihin tsari a baya dai dole sai sun tafi tare.
Yawwa. To sai ya kasance kana da manufofi masu kyau. Manufarka mai kyau ce, to sai kaga Allah yana ta taimakonka a dukkan abin da ka sa gaba.
Masha Allah. Masha Allah. Wala Abubakar, na dawo gare ka.
To ne ma ina sauraron ka.
Eh, za mu so mu ji idan matashi misali yana son ya yi tsari.
Na'am.
Shi shi kaɗai ne ko a'a yana buƙatar wani taimako daga waɗansu mutane kamar waɗanda suka gabace shi a rayuwa, na musamman hanyar da yake bi ko kuma abin da yake son zama a rayuwarsa, ko kuma ma iyaye. Shin akwai wani taimako da zai iya samu ko a'a shi kaɗai ya isa ya iya gabatar da wannan tsari na rayuwarsa?
To Abu na farko dai da matashi ya fi dacewa da a koyaushe kuma ya fi dacewa a gare shi ya kusanta shine wato mahaifiya. Saboda mahaifiya ita tafi sanin wane ne shi a rayuwa. Saboda duk lokacin da bai san wane ne shi ba, ita ce babban wanda zai ringa shawara da ita. Saboda ita ce za ta zama mafita makullinsa, kuma ita ce za ta zama fitilarsa, za ta rinka haska mai. Yanzu la'alla ban san gaiba ba, wata rana akwai lokacin da mahaifiyarka za ta iya cewa ka gaje ka ce mata kana son abu kaza, ta ce kakkai. In dai ka je kai ba za ka ga da kyau ba mutumina.
Wato sai an samu wani akasi.
Yawwa. To don haka matashi yakan buƙaci taimako wajen mahaifiya. Saboda me? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisi, aljannatu tahta al-aqdamul ummahat. Ita aljanna tana ƙasan ƙafafuwan iyaye mata ne. To hakika iyaye mata su ne wanda ya fi dacewa ka daraja. Kuma in ka daraja su za ka ga alkhairi. Ka zo ka ce mata to hajiya ko kuma anti, wallahi ina da buƙatar na shiga kasuwanci amma ba ni da jari. Akwai Alhaji IBB da yake da shago a kantin Kwari. Zan je daga gare shi in ringa su kwatin tare. La'alla a wannan lokacin ta baka amsa lokaci guda. La'alla ta ce ma ka bari zuwa gobe. Zuwa gobe ta ce ma to ba ni buƙatar haka. Dan duk me ka tambaye ta dan ka tsara wa kanka rayuwa.
Wato dai tsarin in ana so ya tafi yadda ya kamata sai an shawarci iyaye a ciki.
Yauwa.
Wato sai an haɗa da na gaba. Ko irin abun nan ne da Bahaushe yake cewa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Da an haɗa da Yauwa, to wannan shine. Yaro ko ya taka dutsen Dala da Goron Dutse Yauwa, ba zai abin da
ba zai gano abin da babba ya hango. To a taƙaice, a dunkule kuma a cure a mulmule a haɗe a cure a guri guda. Shirin namu ya ɗauko gashi kuma lokaci na ɗaga mana hannu. Ina ganin babu yadda muka iya, haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. Malam Abubakar, ai sallama da masu kallon mu.
To, wassalamu alaikum. Muna godiya a gare ku da lokutanmu da kuka bamu, kuka saurare mu, da kuma abin da zan rufe, Allah ya ƙara wa wannan gidan talabijin mai albarka lafiya, Allah kuma ya taimake ku, ya taimaki gabanku kuma. Sannan kuma ina godiya, ina farin ciki da Allah kuma ya ɗaukaka wannan gidan talabishin mai albarka New Africa TV.
Masha Allah. Muna godiya sosai.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
IBB, ai sallama da masu kallo.
Gaskiya ne, ina muku fatan alkhairi masu kallon mu da wannan gidan TV mai albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya sa ya faka.
Amin ya Allah.
Da ma ɗan jarida da sauran kowa da kowa insha Allah.
Masha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ta godiya ta musamman a gare ku, muna addu'a tare da fatan Allah ya mai da ku gida lafiya.
To, amin.
Da kuma fatan idan mun sake ka kokon mu za a sake amsa mana gayyata. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri ya somo da kuma yadda ya kasance, gashi yanzu mun zo ƙarshen sa. Babu yadda muka iya, lokaci ya ɗaga mana hannu, haka za mu naɗe tabarmar wannan shiri. A madadin baƙin namu na musamman da kuma wato ainihin ɗaukacin abokanan aiki waɗanda suka tsaya suka yi tafafutuka har shirin ya zo muku sumul warai watsayi tas tangaran ba tare da wata tangarɗa ba, tun daga kan masu ɗaukar hoto, masu haɗa hoto, masu haɗa sauti da ma waɗanda suka sada mu da tauraron ɗan adam, sai kuma jagoran shirin Malam Umar Isa Alfaruk, ni da na jagoranci gabatar da shi Abdulaziz Rabiu Jikan Liman nake muku fatan alkhairi. Mu kasance da ku a ranar Lahadi domin jin abin da shirin Farfajiya zai zo muku da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.